Amma a cikin sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin waɗannan zamamai da na faɗa mana guda huɗu. To amma mu sani cewa dukkan waɗannan zamaman da kuma yanda ake yin su ba wajibi ba ne ba sai ka yi wannan salon. Illa iyaka wanda ya yi wannan salon zai sami ƙarin daraja, domin ya dace ƙal da ƙal da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sakamakon wanda kawai ya yi zaman gwargwadon abin da ya samu. To na ce muku zama guda huɗu ne, amma akwai at-tarabbu. Malamai sun ambata shi cewa shi ma yana kamawa a yi shi a cikin sallah, amma ga mutumin da yake sallah a zaune. Ina gani bari in fara gwadawa da kaina. Idan na gagara saboda na yi nauyi, sai mu kirawo wani ɗan matashi mu ya gwada. Amma ina gani bari mu ɗauko ɗan matashin, ya fi sauƙi, don gudun kada ku yanke iya gurin ku ta gwada na a duniya cewa ina irin wannan mai zama. Bismillahir rahmanir rahim. Sai ka cire mana. A'a, ba shi bawan Allah ya yi kyau. Ya to wannan shi ba shi na haka. Wannan shine salon zama na farko. Ana kiran wannan zaman al-iqa. Zama ne da ake coge kafa sai a zauna akan dunduniya. Duk da cewa a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana abin da ake kiransa al-iqa, zaman tsuguno, ba irin wannan ba, irin tsugunan kare shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. Juyo ka gwada musu yanda wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama din ya hana. Zanna haka kamar yanda kare, ka san kare yanda, a'a ba haka kare ke tsugunawa za ka yi, a'a haka za ka yi, yawwa, sai ka ɗan sa hannunka a tsakiya, a'a ciki za ka dogara, a'a dogara haka za ka yi. In ka kula haka ai me haka kare yake me yake zama. Wannan shine a juya su gani. Wannan shi yawa ɗan yawa ta baya da hannunka. Wannan shine iqa'ul kalb, wato nau'in zama da yayi kama da zaman kare wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, saboda ya hana. Saboda haka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana su. Sake juyawa kai musu bayanin wanda manzon Allah ya ba da dama, wanda sunansa shi ma al-iqa. To shi wannan zama na al-iqa, abun da aka rawaito shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi shi ne tsakanin sujjada da sujjada. Idan yayi sujjada ya ɗago, gabanin ya sake mai da wata sujjada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan zama. Sai kuma ka yi mana zaman da ake kiransa al-iftirash, irin zaman da ake yi a zaman tahiya na farko. Yawwa, shine mutum ya shimfiɗa a ƙafarsa ta haguna ko ya kuma zauna a kanta, yayin da ƙafarsa ta dama zai coge ta akan ɗan yatsunsa. To wannan zaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi shi a zaman tahiyya ta farko, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani lokaci yakan yi shi a tsakanin sujjada da sujjada, ko zama tahiyya ta farko ko kuma tsakanin sujjada da sujjada. Sai kuma zama na uku shine a wanda ake kiransa at-tawarruk, wannan al-iftirash. Sai at-tawarruk shine zama, yawwa bawan Allah. To shi tawarruk din shi ma gida biyu ne. Wannan yanda ku ga yayi shine ya turo kafarsa ta hagu ko ya sako ta ta zauna ko ta kwanta a ƙarƙashin ƙafarsa ta dama, ƙafarsa ta damar kuma ya coge ta, ya tsaya ya coge ta akan yatsunsa. Wannan salo ne na zaman da ake kiransa at-tawarruk. At-tawarruk. So shi ma shi kuma tawarruk yana da salo guda biyu. Shine wanda zaka ɗan Zauna akan ƙafarka amma kuma rabi da rabi, cinyarka da kuma me da ɗuwayenka wani ɓangare ya me ya sauka amma bai fito zuwa waje ba. Wannan shi ake kiransa shi ma nau'i ne na a tawarruk. Duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi. Sai ka juya musu baya, ka yi masu wani zaman da ake kiransa a tarabbu. Juya can su kalle ka kalle su. A tarabbu, a'a, zaman da ake yi haka, zama na a haɗa ƙafa a ta gaba, zanna haka, ka gani yadda ake irin kai haka, kai zaman marar ƙani ake cewa. Yawa, wannan shine a tarabbu. Shi wannan zaman ana yin sa shi ma a cikin sallah. Ku saurara da kyau. Amma ga wanda yake so ya yi sallah a zaune, wanda yake so ya yi sallah a zaune irin wannan zaman yake yi. Amma kuma idan yanzu misali ya ɗaukin sai ya mai da wannan yanayin a matsayin yanayin tsayuwa. Idan zai yi ruku'i, tun da kaga ruku'i ana yin sa daga tsaye ne, to sai ka ɗan yi mai ruku'i haka, an gane? Amma idan zai yi sujjada, da za ku ji ina yawan cewa muku a'a, kawai zai ƙara ƙasa ne. Amma gaskiyar zance shine zai tafi ya yi sujjada ne yanda ake yin sujjada. Domin wannan fa idan dama abin da ya hana shi yin sallah a tsayen uzuri ne, sai ya zamto abin da ba zai iya ba an ɗauke masa, amma kuma abin da zai iya a shi ba a ɗauke masa ba. Idan har ya zamto yanayinsa zai iya bayarwa ya cikakkiyar sujada, a ruku'i ne da tsayuwa ba zai iya ba, to in zai yi sujada haka, yi mana haka. Yanzu misali kana sallah a zaune kenan, uzuri na rashin lafiya ya saka kana zaune sallah a zaune, yanzu za ka ɗauka kana me, kana tsaye, saboda ai kaga wannan ƙabdu ko wad'u ba zai gagare ka ba ko? So amma idan za ka yi ruku'i sai ka ɗage hannunka, domin dama haka ake yi, sai ka ɗan sunkuya kaɗan ko? Amma idan ya zama to ba za ka iya a sujada ba, to sai zama to yanayinka na sujada ɗin ka mai da shi mai ƙasa kaɗan da me da yanayin a ruku'i. Amma idan ya zamto cewa a'a, tsayuwa ce kaɗai ba za ka iya ba, amma sujjada za ka iya, to in za ka yi sujjada sai ka yi mana sujjada yanda ake yi, an gane? To in ka zo kuma yanda ake yin sujjada haka za ka yi. To in ka zo kuma zaman sujjada, ko da kana sallah a zaune ne, irin waɗancan hukunce-hukuncen za ka yi. Gurin da ake yi masa al-iftirash, ka yi iftirash. Zaman da gurin da ake yin at-tawarruk, ka yi at-tawarruk. In ka fahimci wannan karatun, shi kenan daga yanzu ma in tattara littafi na ya nawa ya nawa umme in tafi, domin karatun ya ƙare. Duk abin da za mu karanta na hadisan manzon Allah sallama dalilai ne kawai zai fito mana akan wannan matsalar. Barakallahu fika, Allah ya saka maka da alheri. Ƙarin bayani dan uwana, wasu cikin mutane zaka ga suna son ɗabbaka wannan sunnar, amma yanayin ƙashinsu ko ƙirar jikinsu ba ta iya ba da damar da zai iya yin aliftirash ko zai iya yin attawarruk. Galibi aliftirash wanda ake a wato a yawwa wanda ake kafe a ƙafa ko ƙafar dama a shimfi da ƙafar hagu a zauna a kanta, kusan kowa na iyawa. Amma yanda rigimar take shine a tawarruk, wani iri na yana yin haka sai ya me, sai ya tuntsire. To saboda haka anan gurin sai ka yi iya abin da za ka iya. In ya zamto haka kake, a kada ka wahalar da kanka, sai duka ka yi musu mai tawarruk. Ɗan uwana, wani abin sha'awa, Abdullahi ɗan Umar A cikin Bukhari da ya rawaici wannan hadisin sai ya ce musu, kada ku ga ina yin zaman tahiya a salon da nake yi a haka, domin shi gaba ɗaya aliftirash yake yi, baya iya yin tawarruk. Sai ya ce a jikina ne baya ɗaukar haka, amma abin da na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi shine idan yana tahiyya ta farko sai ya yi a tawarruk, idan zai yi zama na tahiyya na biyu sai ya yi aliftirash. Yana yin aliftirash, idan zai zama na biyu sai ya yi a tawarruk. Wannan ya shafi sallah mai raka'a huɗu da kuma sallah mai raka'a uku. Amma sallah mai raka'a biyu ita mai za a mata? Za a mata aliftirash ne, za a yi mata me? Aliftirash ne. Wallahu ta'ala a'lam. Yanzu abin da ya rage kawai ka gwada mutane shine abin da na faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen sallah yana da nau'ukan zama da yake yi, wanda aka fi rawaitowa shine a ba wannan aka fi rawaitowa ba. Na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin at-tawarruk. Ko hadisin nan na Jibrila da ya zo gurin manzon Allah da siffar baƙauye, kun san da ya zo yayayi, wasu ka sun ɗauka cewa da ya zo sai ya ɗora mai cinyarsa a kan cinyar mai manzon Allah. Ina wani saurayi, wani mashi ba maji wanda yake a kai ba saurayi ba ne ba, ina wani wanda yake mai ɗan saurayi mai ɗan sauƙi an hau kan nan. Kaga yanda abin yake shine iri yanda wannan ya zama. Yawa, ku kalli juna. Da ya zo abin da ya shine ya matso kusan manzon Allah, an gane? Fa asnada rukubataihi ila, sai ya jingina gwiwarsa zuwa gwiwar manzon Allah. Ka kun gane? Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi. Da ya tashi ba wai ya dora hannunsa akan cinyar manzon Allah ba ne ba, a'a, akan wato gwiwarsa ya dora. An gane? Akan gwiwarsa ya dora, ba akan gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ruwayan Nisa'i ko Annasa'i ko Annasa'i ita ne ta bayyana wannan abun karara. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an dai same shi yana zaune, ko abun da aka fi kiyayewa shine yana wannan zaman, domin in zaman alihtiba yake da wahala a hakan ya faru. Zaman alihtiba shine tashi zauna, a'a, ba haka ake zaman alihtiba ba. A tsugunawa za ka yi kamar al'iqa, yawa zama za ka yi sosai ka haka ka zanna akan yawwa, a'a, za ka haɗa cinyarka da haka, a'a, ba wai ka harɗe ba, yawa ko haɗewa. Wannan zaman shi ake kiransa me? Alihtiba. Ka zauna akan dandamalin waiwayanka, sa'an nan kuma ka haɗa wa cikin ƙwabrinka nan kenan da cinyarka. Sau da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi haka. Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya sa mu koyi da manzon Allah, Allah ya sa mu tashi a tutar manzon Allah, ko a mafarki Allah ya haɗa mu da manzon Allah. Saboda wanda ya ga manzon Allah a mafarki, amma da sharaɗi ɗan uwana, sai ya gan shi da siffarsa. Ka ji ko saurayi? Ya kamata ka san yaya manzon Allah yake, yaya yake, dogo ne shi ko gajere? Shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, sallallahu alaihi wasallama. Kansa a ja'adan qatitan, sallallahu alaihi wasallama. Ka san yaya manzon Allah yake sai in ka ga manzon Allah a siffarsa da take cikin hadisi, ke sannan ya zamto ka ga manzon Allah. A ƙarshen littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya, littafin da ya tara bayani na zubin halitta da halayya da ɗabi'un manzon Allah, a ƙarshe-ƙarshen littafin an rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, wani ya ce ya ga manzon Allah, sai ya ce mini, ya ce masa, faɗa min wanda ka gani, yadda ka gan shi. Sai ya siffanta masa, sai ya ga ba irin siffar manzon Allah ba, sai ya ce a ba manzon Allah ne ka gani ba. Yanzu wani zo maka ɗan baƙi mai duna haka haka ne, ya ce maka shi ne manzon Allah, shi ka gani?
Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani ba. Kaga wannan ya zama maka dole saurayi ka san waye manzon Allah. Ya kamata ka san a siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko dan ya zamto wanda ka gani a mafarki ya tabbata manzon Allah ka gani. Domin ra'ani fil manami faqad ra'ani fa inna shaytana la yatamassalu bi. Wanda ya gani a mafarki yanda mun nake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka gani, don shaidan baya taba iya zuwa wa mutum a siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a koma a zauna sai mu ci gaba da karatu.